تخيروا قبل الندامة وانتقوا، يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم وأجارنا جميعا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 19 ga watan 10, watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 15 ga watan 8 na shekara ta 2014 a jerin shekarun gumakan Girigori, shekarun 'yan albashi. To, ikhtalafal ulama'u, malamai sun yi saɓani, wani ya ce mun 20, wani ya ce mun 19. Koya dai yau muna 19 ko 20 yayi. Aljamu aula min al-ihmali, ihmalu dalilaini aula min ihmali ahadihima. Na biyu, muna ƙara godiya wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i a ranar Juma'a a wannan masallaci Masjidun Rahma, inda muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wannan shine karatunmu na biyu bayan dawowarmu daga hutun sallah. Wasu har zuwa yau mai yiwuwa ba su kammala hutun sallarsu ba, yasa suke yi wa karatu ɗauki ɗaɗɗai. Allah shirye mu, ya shirye su, ya shirye dukkan musulmai. Banda wannan, idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun kwana ne a ƙarƙashin babi mai taken babu waqtin zuhuri inda zawal, babi da ke magana akan lokacin sallar azahar shine idan rana ta yi zawali, rana ta gushe daga tsakiya ta koma ɓangaren yamma, wanda a wancan lokaci da ikon Allah mun kai har zuwa ƙarshen wannan babi. Yau za mu tashi kan sabon babi da Imam Bukhari ya masa take babu ta'khiri zuhuri ila al-asri, babi da zai yi bayani akan jinkirtar da sallar azahar zuwa la'asar. Me ake nufi? Malamai sun yi saɓani kan manufar Imam Bukhari, tunda kun san zance akan aljam'u, a haɗa tsakanin salloli guda biyu. Sallolin da ake musu jam'i guda huɗu ne. Ana haɗa tsakanin azahar da la'asar, ana haɗa tsakanin magriba da isha'i. Waɗannan salloli su ne ake musu jam'i, su ne kuma ake yi musu me? Ake yi musu jam'i ko? Jam'in nan kala uku ne: akwai jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine jam'in da za a sallaci sallar farko da ta biyu amma a lokacin ta farko. A sallaci azahar da la'asar amma a lokacin azahar, ko a sallaci magriba da isha'i amma a lokacin magriba. Sannan akwai jam'u ta'khir, shine jam'i na jinkirtawa, shine ka sallaci ta farko da ta biyu amma a lokacin ta biyu.
Ka sallaci azahar da la'asar amma a lokacin la'asar, ko ka sallaci magriba da isha'i amma a lokacin isha'i. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah idan zai yi tafiya, idan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fara tafiyar, lokacin sallar farko ta yi, misali a ce lokacin azahar ya yi, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa azahar ɗin da la'asar ɗin yanzu tun gabanin ya bar gida a lokacin azahar. Idan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya fara tafiya sa'anan lokacin sallar farko ta yi, to sai ya jinkirtar da sallar farkon sallallahu alaihi wasallama ya sallace ta a lokacin sallah ta biyu, ya yi jam'u ta'akhir kenan. Wannan haka ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya isa gari, to zaman da yake yi a gari ma, da lokacin da ke zaune yayin da ya tafiya sallallahu alaihi wasallama, in ya so yakan haɗa tsakanin salloli guda biyu ya musu jam'i. Akwai hadisin Mu'adhu dan Jabal ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon zamansa lokacin da ya je yaƙin Tabuka duka yana haɗa azahar da la'asar, yana kuma haɗa tsakanin magariba da isha'i. Waɗannan su ne salloli kaɗai da ake musu jam'i. Ba a haɗa tsakanin asubahi da azahar, ko a haɗa tsakanin isha'i da asubahi, ba a haɗawa. Kamar inda ba a haɗa tsakanin la'asar da magariba, ba a kuma haɗa tsakanin asubahi da azahar. Kun banci karatun? To akwai kala ta uku cikin yadda ake yin jam'i, shine jam'u asuri. Shine sai ka bari sai lokacin azahar misali ya zo ƙarshe, yadda ka san gabanin ka kammala raka'o'i hudun da ake yi a sallar azahar, tabbas lokacin ta ya riga ya fita, to ba za ka yi sallar ba sai daidai lokacin. Yadda ita kuma sallar la'asar za ka sallace ta ne ita a lokacinta. Ma'ana ka sallaci azahar a ƙarshen lokacinta, ka sallaci azahar a ƙarshen lokacinta, la'asar kuma ka sallace ta a farkon lokacinta. Ko ka sallaci magriba a ƙarshen lokacinta, isha'i kuma ka sallace ta a farkon lokacinta. Wannan babu hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma wasu daga cikin malamai sun faɗi cewa yin hakan daidai ne. To amma dai mutum ya tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi shine mafita, shine kuma abin da ya fi masa. Kullum abin da muke karantawa a khutbatul hajja da muke buɗe karatu da shi, khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alherin shiriya shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi alherin tafarki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan gurin wasu daga cikin malamai suka ce tunda kun san Imam Bukhari ya rayu a society ko a bi'a ce ta 'yan Hanafiya, wanda 'yan Hanafiya su ne suke cewa da jam'u suri, su suke cewa akwai wani jam'u suri irin ka kai azahar ƙarshe ka sallace ta, sannan ka sallaci la'asar a farkon lokacinta. Wannan kala ta uku da na faɗa ɗin. Sai aka ce da Imam Bukhari ya bayanin wannan babu cewa babu ta'akhir zuhuri ila al-asri, babi da ke magana akan jinkirta azahar zuwa lokacin la'asar, kamar Imam Bukhari na nufin cewa ka jinkirta azahar zuwa ƙarshen lokacinta ka kuma sallaci la'asar a farkon lokacinta. Amma wannan zance cewa haka Imam Bukhari yake nufi da wannan babin ba gaskiya ba ne ba, saboda larabcin a fili yake, ta'akhiru zuhuri ila al-asri, jinkirta la'asar ka sallace ta a lokacin sallar la'asar, ya zamto kayi irin jam'in da ake cewa jam'u at-ta'khir, jam'u maza ta'khir, ka jinkirta azhar baka sallace ta ba sai a lokacin la'asar. Kuma dai yaye ne ƴan uwana, ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin jam'i. Kuma wato da jam'i kaɗai za ka gane yadda shari'ar musulunci take da sauƙi, kamar ne tabbata cikin hadisi a cikin ruwayan da Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah ya ce inna dina yusrun, wata ruwa inna hadha dina yusrun, lalle wannan addini Gaba ɗayansa sauƙi ne. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru ko wala tunadhiru. Ya zamto ku yi sauƙi, kada ku ringa takurawa, ku ringa yi wa mutane albishir, kada ku ringa koransu daga cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, duk wani abin da yake takurawa ne babu shi a cikin addini. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Rabbana la tuhammilna inna rabbana la tu'akhidhna in nasina wa la tuhammil alaina ma la taqata lana bihi. Kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma bu'istu bil hanafiyyati samha, an turo ni da addini ne wanda yake mai sauƙi. A cikin hadisi dai ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman. In dai an ba wa manzon Allah zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, to manzon Allah yakan zaɓi mai sauƙi ne, matuƙar wannan abin da ya zaɓa ɗin ba laifi ba ne ba. Wannan yana gwada sauƙin da musulunci ke da shi. Ku duba ku gani a musulunci idan kai tafiya, saboda tafiya cikinta akwai wahala. Komai yanayin da muka samu kanmu yanzu na sauwaƙe hanyoyin tafiya, lallai har yanzu tafiya akwai wahala a cikinta. Dan a ce in ka je ma sai ka nemi gurin kwana, ka biya kuɗin ɗakin hotel ko, sannan kuma in ka shiga hotel ɗin da ka san za ka kwana akan wani abun da wani ya taɓa kwana ne, sai ga dai duk abun akwai wahala a ciki. Sannan in ma ka kwana a hotel ba dole ka iya samun abin da kake samu a gidanka ba. In ka samu abinci to ba za ka ga 'ya'yanka ba, la'alla in ka ga 'ya'yanka ko ba za ka ga matarka ba. Abubuwa ne da yawa dole ba za su zo maka yadda kake so ba. Wannan yasa aka ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. In kun yi tafiya babu laifi ku yi kasaru. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yin kasaru. Farko matashiyar farko gabanin mu shiga karatun ko ba gabanin mu karanta hadisin farko, malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa ya halatta a yi jam'i tsakanin azahar da la'asar ko tsakanin magriba da isha'i lokacin da mutum yake zaman Mina a lokacin aikin haji. Kamar da ya tabbata malamai sun yi ijma'i cewa haɗa tsakanin magriba da isha'i a Muzdalifa daidai ne, kamar da haɗa tsakanin azahar da la'asar a Arfa daidai ne. Waɗannan babu saɓani tsakanin malamai akan wannan jam'in. To amma ban da shi duk wani jam'i sai da aka samu saɓani a kai. Wasu malamai suna cewa ya yi daidai a yi, wasu kuma suna ganin cewa bai dace a yi ba. Ina ganin mu ɗauki wannan hadisi a matsayin matashiya don mu tattauna kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa waɗanda sauran kuma insha Allahu Imam Bukhari da kansa zai ta mana babuka daban-daban, sai mu warware matsalolin gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu in lokacin yayi. قال الإمام البخاري قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد هو ابن زيد قال عن عمرو بن دينار قال عن جابر بن زيد قال عن ابن عباس قال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينة سبعا وثمانيا الظهر والعصر والمغرب والعشاء، فقال أيوب لعله في ليلة مطيرة، قال عسى. Wannan hadisi an karɓa daga Abu Nu'man shine Muhammad ibn al-Fadl qala haddathana Hammad shine ibn Zaid, Amr ibn Dinar, Jabir ibn Zaid shine wanda aka sani da Abu Sha'tha, an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salla bil Madinati sab'an wa thamaniyan. An taɓa samu a sallar farilla lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ga yayi raka'a bakwai, yayi kuma raka'a takwas. Sallah ɗaya ce ya mata raka'a bakwai ko ya mata raka'a takwas? A'a, salloli biyu ne ya haɗa. In ya haɗa magriba da isha'i sai ya samu raka'a bakwai, in ya haɗa azahar da la'asar sai ya samu raka'a takwas. Wannan in yana mazaunin gida ne. In kuma yana halin tafiya ne, in ka haɗa tsakanin magriba da isha'i sai ka samu raka'a biyar, in ka haɗa tsakanin azahar da la'asar sai ka samu raka'a huɗu. Kaga in a halin tafiya ne sai ajin magriba da isha'i raka'o'in su fi yawa.
Ajin azahar da la'asar sai ya karanci. Amma a halin zaman gida ne, sai ajin azahar da la'asar raka'a su fi yawa, ajin magriba da isha'i kuma raka'ar su yi karanci. Az-zuhra wal asra, manzon Allah ya hada tsakanin azhar da la'asar. Wal maghriba wal isha'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada tsakanin magriba da isha'i. Faqala Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, da ya ji wannan labarin a gurin Abu Sha'asa, qala Ayyubu la'allahu fi lailatin matira. Sai ya ce wa Abu Sha'asa, wanda ya karɓi hadisin daga Abdullahi dan Abbas, cewa mai yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne lokacin da ake ruwan sama ko? Kala, sai Abu Sha'asa ke cewa asa, ina fatan ya zamto haka, ina gani kamar haka ne. Amma hakan ne? Wannan amsar da ya bayar ba hakan ba ne ba, domin ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da wasu malattafan hadisi cewa an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin magriba da isha'i da azahar da la'asar fi ghairi khawfin wala safarin aw min ghairi khawfin wala matarin. Babu tsoro, babu halin tafiya, babu tsoro, babu halin ruwan sama. Duk akwai waɗannan ruwayoyin kuma sun inganta. Kaga tsammanin da Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani ke yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hakan ne a lokacin da ake ruwan sama, ashe abu ba haka yake ba. Abdullahi dan Mas'ud cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya rawaito irin wannan zance cewa manzon Allah ya haɗa tsakanin azhar da la'asar min ghairi khawfin wala matarin, min ghairi khawfin wala safarin, ba halin tafiya, ba halin tsoro, babu kuma halin ruwan sama. Abdullahi dan Abbas, mu ƙyale shi ya koya mana wannan sunna. Wata rana ya fara huɗuba da wa'azi wa mutane, lokacin da rana ta fara fatsi-fatsi ya yi ta buga huɗuba har lokacin magariba ya yi, sai bai tsaya ba. Lokacin magariba ya wuce bai tsaya ba, har lokacin isha'i ya yi bai tsaya ba. Sai aka ce lafiya ba? Aka tambaye shi me yake faruwa, sai ke cewa a'a, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin azhar da la'asar da magariba da isha'i min ghairi khawfin wala matarin, ba tsoro, babu kuma halin tafiya. Me yake gwada musu? Yana gwada musu cewa shi ma zai yi hakan yanzu kenan ko? Haka kuma aka yi. Aka tambaye shi, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya haka, me ya jawo har ya haka? Sai ce arada Allah yuhrija ummatahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka ne gudun kada ya takura wa al'ummarsa. Ma'ana wani lamari ne da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shagaltu, ya zamto cewa a datse a yi sallah a wani lokacin kwanda a ƙarasa zuwa ƙarshe. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan. Kusan zaka iya cewa in zaka biye ta maganganun malamai ne, zaka ce wannan sunna zaka ajiye ta gefe. Domin Imamu Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahaki Sulami Al-Bughi rahimahullahu ta'ala, lokacin da ya kawo wannan zance a cikin littafinsa Aljami' na Imamu Tirmidhi, sai ce laysa fi kitabi hadisun ajma'at al-ulama'u ala tarki al-amala bihi illa hadith ibn Abbas fil jam'i fil Madina min ghairi khawfin wala matarin. Yace duk hadisan da ke cikin littafin nan nawa, ban san wani hadisin da malamai suka yi tarayya baki ɗaya cewa ajiye shi gefa daina aiki da shi ba, in banda hadisin Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah ya yi sallah a Madina ba tare da ruwa ko kuma tsoro ba, da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya sha giya aka kama shi a yi masa bulala, karo na biyu ma abu a yi masa bulala, karo na uku an sake kama shi a yi masa bulala, karo na uku in an kama shi a kashe shi. An samu cikin sahabban manzon Allah waɗanda suka sha giya a zamanin manzon Allah ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama su amma bai kashe su ba. Wannan ke gwada mana ashe hadisi in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi, wani lokaci yanayi yakan iya bayarwa da cewa ba yanzu ya dace a me A ɗabbaka shi ba. Gudun mai yiwa in aka ɗabbaka shi, abin da zai iya biyowa na consequence ko abin da zai biyo baya zai iya haifar da wato abin da yake ba ɗa mai idanu ba. Kun san ko wajen in mutum zai umarni da kyakkyawan aiki ko zai hani da mummuna, in za ka yi hani kan mummuna, sai kaga idan ka hana, abin da kuma zai biyo bayan wannan hanin naka ya fi muni kan abin da ka hana. Malamai suka ce yin umarni da hani da mummuna a wannan lokacin kuskure ne. Yan uwana, shari'ar musulunci akwai abin ban sha'awa a cikinta. Shi ya saka lalle ya kamata mu ƙara wato neman ilimi na wani abin da ake kiransa maqasid shari'a, manufofin shari'ar musulunci. Wani lokaci za ga nasi malamai sai su goce masa, ba wai sun goce masa ne don yin watsi da shi ba, duba da sanin yanayin yanzu ba shine lokacin da ya dace ya ɗabbaka wannan nasin ba. Yanzu ku duba ku gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izinin yayi yaƙi, yayi jihadi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fara yin jihadi ba har sai bayan wannan umarni da shekara 2. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wannan ayan ta sauka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke garin Makka, amma manzon Allah bai fara jihadi ba har sai da ya koyi hijira garin Madina, kai har ma sai da yi shekara 1 cif bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma yan uwana ba wai kira ne nake yi na a ringa wasa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a ringa musu riƙon sakainin kashi ba, ko mutum ya zamto cewa sai in ya ga dama ya ɗabbaka ya ce ai yanzu ba lokacin da ya dace ba kenan. In ka fahimci haka, ka fahimci kuskure daga cikin zance na. A'a, ka sani cewa cikin malamai akwai waɗanda suke masu fashin baki a cikin harkokin mai addinin musulunci, wanda kai in an faɗa maka abu kaza hukunci ne, bayan duk an gama wannan rikita rikitan an gama tattarowa sai aka mika maka. Ba wai kai da kanka ne zaka fasa ba, kai mai sauraro ko wanda kake gama gari ba malami ba. Allah shi taimake mu. Yan uwana, da yawa daga cikin malamai ba sa ganin cewa ya dace a yi wannan jami'i. Har ma akwai wani hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaice shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man jama'a baina salatayn fi waqtin wahidin min ghairi udhrin faqad ata baban min al-kaba'ir. Duk mutumin da ya hada sallah tsakanin salloli ba tare da uzuri ba, hakika ya aikata babban laifi, ya zo ƙofar babban laifi. Har a wata ruwaya ake cewa wai manzon Allah wai ya ce yana daga cikin manyan laifi min al-kaba'iri al-jam'u bayna as-salatayn min ghairi udhrin. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin shi ma, amma duka waɗannan hadisai ba su inganta ba. Saboda haka hadisin da ya inganta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jam'i. Yan uwana, abinda malamai suka tafi akai da yawa kuma daga cikin magabata, a cikin su akwai Abdullahi dan Umar, akwai Muhammad bin Sirin, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah shine abin da ya zaba da ma da yawa daga cikin malamai cewa wannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan kyam kyam, za a iya ɗabbaka ta duk lokacin da buƙata ta me ta samu. Ana cikin wani yanayi sai a ga yau bari a ɗana wannan sunna, in aka ɗana ba a yi laifi ba. Amma abin da yake laifi shine ka ɗauki abin a matsayin al'adarka, kamar yadda masu addinin zagin sahabbai da tsinewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah raba mu da su, suke yi. Kusan su a gurin su addinin su abun wasa ne. In ga dama ba tare da kowane uzuri ba za ka iya haɗa tsakanin azahar da la'asar ko tsakanin magriba da isha'i, ka ce wai isha'ai ne ko zuhurai ne. Haka kawai mutum ƙatoto yana zane yana barci sai ce haɗawa zai yi. Domin su a gurin su sallar jam'i ba wajiba ba ce ba. Shi yasa za ga manya-manyan biranen su, duk da cewa suna cewa jamhuriyar musulunci ne, kamar birnin Tehran, babu masallatan juma'a, babu masallatan khams salawati, saboda kowa gida ke sallah. Sallar ba ta da muhimmanci a gurinsu, sallar ba ta da muhimmanci a gurinsu. Kuma in ma kana so ka iya gane karatun, ɗauki duk wanda ka sani a cikinsu ka duba gani, kana ganin sa a masallacin ku? In ka ga ya yi kware a wani abu, sai dai ya kware a wajen kawo shubha da zagin matan manzon Allah. Wai mutum ya rasa abin da zai zaga sai matan manzon Allah, sai abokan manzon Allah. Ƴan uwana, Allah wadaran naka ya lalace ba. Abun akwai hatsari, abun tausayi ne. Saboda haka dai wannan sunna tana nan, amma ba a so mutum ya mai da ita abin wasa. Haka kawai ka ce mu haɗa.
Ko 'yan kasuwa ka ce mu ringa haɗawa, mu mai da ita al'adar mu, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. In kana so ka ɗabbaka wannan sunna, sai ka ɗabbaka ta lokaci bayan lokaci, ko in buƙata ta me taso. Sannan zance akan haɗa sallah tsakanin waɗannan salloli guda biyu, azhar ko la'asar ko magariba ko me ko isha'i, tsakanin magariba da isha'i ko azhar da la'asar, dalili da saboda wasu uzurruka, akwai asar na tabi'ai da aka samu waɗanda cewa suna haɗa tsakanin magariba da isha'i ko azhar da la'asar saboda ruwan sama. Kamar akwai asar daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, wanda ya ce minas sunna, yana daga cikin sunna a haɗa sallah tsakanin azahar da la'asar ko magariba da isha'i saboda ruwan sama. Minas sunna, yana daga cikin sunna. In tabi'i ya ce yana daga cikin sunna, sunnar waye? A'a, akwai saɓani tsakanin malamai. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi yana ganin cewa in ya faɗa haka yana nufin sunnar sahabbai, a yana nufin sunnar Manzon Allah. Amma Imam Daraqutni da Khatib al-Baghdadi da ma da yawa daga cikin malamai, Imam Tabara, Baihaqi, duka ba sa ganin cewa a matsayin wannan abun mai sunnar Manzon Allah yake nufi, yana nufin sunnar mai sunnan sahabbai. Amma da yan wana, sunnar sahabbai ai abu ne mai kyau ko? Khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum. Da sunnar sahabbai da sunnar ku, wace ce tafi wani? Sunnar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle yan uwana, malamai sun amince, malamai sun amince, shine zance mafi rinjaye, halaccin hada sallah tsakanin azhar da la'asar ko magriba da isha'i saboda uzurin ruwan sama ko rashin lafiya ko duhu ko caɓi ko tafiya ko dai wani abin da yake uzuri ne babba wanda mutane suna da bukatan cewa a haɗe mu tsakanin sallah a haɗe. Amma za ka ga mu ba mu haɗewa sai tsakanin magriba da isha'i. Na'am, gaskiya ne, lokacin an fi buƙatar rangwantawa mutane, musamman irin ƙasashen da babu wutar lantarki irin Najeriya. Haka ne, ga kuma babu hanyoyi kyawawa, ga kwatami, ga caɓi, ga bunu, ga macizai, ga tashin hankali, ga rashin tsaro. Allah ya kiyashe mu, yan uwana. To irin wannan ya halatta a ringa haɗawa mutane, amma fa in an tabbatar cewa akwai min, amma ba kuma yanda ake yi a wasu gurare ana mai da abin ya koma mai al'ada ba. Ga mulkin liman shine idan aka gadiri sai ga yana wani tunkoro mai, yana wani tunkawo, yana takawa, ana tambayar sa, gafarta malam, za a haɗa mai sallah ne? Wasu ma limaman har ma wasu alama suke da shi, idan an ga sun fito da yara da damuna, to alamar cewa za a haɗa sallah kenan. Kasan sakarci mu kenan. Ga abu addini mai sauƙi, sai ko mu ƙara ƙaƙalo wasu abubuwa duk mu wahalar da kanmu, mu ɗora ma kanmu abin da Allah bai ɗora mana ba. An ce wani lokacin ma ladan ne zai ce za a yi jam'i, liman kawai sai da ya bi. Shi yasa aka ce a wani masallaci wani ladan ya ce za a haɗa sallah, sai liman ya ce ba za a haɗa ba. Ya shiga tartarin da ba sa. Ko kuma irin 'yan masu wasa da haɗa sallar nan, kawai mutum yana kallon hadiri kawai, in yi shi in yi gadiri, wace maka ana haɗa sallah saboda hadiri? Na'am, hadiri ya turniki, ana ganin alama tabbas ruwa za a yi, ko mafi rinjayen zato ruwa za a yi, ban aka haɗa ba a yi laifi ba. Amma wani sai ga gaba ɗaya kawai in ya ga durduru, ko kawai in ya jiransa ya ɓaci, kawai yana liman lokacin damuna sai ya haɗa mutane sallah. Kada a yi mai da sallah abin wasa. Allah shi taimake mu. Babu waqtul asri, babi da zai yi bayani akan lokacin sallar la'asar. Ban yi ƙarin bayani ba, ya halatta haɗa tsakanin sallar juma'a da sallar azahar, da sallar la'asar, tsakanin juma'a da sallar la'asar. Akwai malaman da suka ƙi, amma dai duka yan uwana abin da ake so shine tausaya mutane. In akwai buƙatar yin haka, in aka yi haka ba a yi laifi ba, ba a yi laifi ba, ba a yi laifi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa qala Abu Usama an Hisham fi qa'ri hujratiha. Abu Usama shine Anas ibn Iyad, ya ce an Hisham, daga Hisham ibn Urwa ibn Awam, fi min qa'ri hujratiha, a cikin tsakar ɗakinta. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan zancen ba nan ne gurbinsu ba. Gurbin wannan zance ya fi kamata a ce ya dawo bayan hadisin da za mu karanta yanzu. Kamar yadda muka saba ji, Muka saba karantawa, ɗabi'ar Imam Bukhari idan yana so ya yi ƙari akan wata ruwaya, ya ƙara fito da wata gabar da babu ita a cikin wannan lafazin, Imam Bukhari yana kawowa ne bayan ya ambaci gundarin hadisin. Amma abin da yake ƙari za ka yi shi za ka fara ambata, sa'an nan ka ambaci mai gundarin abin. Wannan akwai mai akwai baibai a ciki. Shi yasa daga cikin malamai masu sharhi suke cewa gurbin wannan gabar ya kamata a ce ya zamto bayan ruwayan hadisin da za mu ji daga malaminsa Ibrahim ibn Munzir. Saboda haka bari mu ji isnadin sai kuma mu ƙara da wannan bayani. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال عن هشام قال عن أبيه قال أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس لم تخرج من حجرتها. إبراهيم ابن المنذر دقى أنس ابن عياض أبو أسامة دقى هشام ابن عروة دقى عروة ابن الزبير بن العوام أن عائشة الصديقة بنت الصديق زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli al'asra, yana sallatar sallar la'asar, wa shamsu lam takhruj min hujratiha, a lokacin rana ba ta fita daga ɗakinta ba. Me ake nufi da wannan zance? Ku biyo ni a hankali don ku fahimta, don na san da yawa daga cikin ku mutanen birni ne, ba san yaya lissafin zaman karkara yake ba. Zaman da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi a zamaninsa zama ne da ya kama da zamar mutanen karkara, ba zama ne na birnin taka irin birane namu yanzu ba. Duka ɗakunansu ciyayi ne, ɗakunansu da yawa bukkoki ne. Akwai 'yan masu gine-gine kaɗan, amma ba su ne suka fi yawa ba, 'yan uwana. Kuma galibi abin da aka yi na rufin ɗakin ba wai wani abu ne wanda yake iya hana rana ta leƙo ba, saboda babu wadatar ciyawa a lokacin ma. Ciyayi da ake rufe, bunu da ake rufe ɗakin nan, shi karan kansa babu wadatarsa. Ba kwa ganin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da manzon Allah ya fara gina shi, rabi kaɗai aka iya rufewa, daga baya ne aka iya ƙarasa rufe sauran. Saboda haka na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar sallar la'asar a lokacin da rana wato ba sai ta sunkuya gaba ɗaya ba, a'a, tana sama, saman da daga ɗakin mu ma muna iya hangowa mai haskenta ta sama, ba ta sunkuya da sai dai mu ganta ta bakin ƙofa ko mun leƙo ba, tana hasko mana tsakar ɗaki. Kun fahimce ni? Tana hasko tsakar ɗaki, amma ba ta ƙofa ko ta windo ba, ta rufin sama tana iya hasko mana tsakar ɗaki. To a irin wannan lokaci a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallatar sallar la'asar. Wannan ke gwada mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sallatar sallar la'asar a farkon lokacinta. Saboda haka qala Abu Usama, Anas ibn Iyad, wanda yana daga cikin marawaita wannan hadisin, ya ce an Hishamin, a wata ruwaya da ba wannan ba, ya ce ya ji daga Hisham daga kuma babansa Urwa ibnu Zubair, min qa'ri hujratiha, hasken ranar na wato hasko tsakiyar ɗakinta, ma'ana ba ma ta karkace yadda tana hango tana hasko gefe ba ne ba, a takan hasko tsakiyar ɗakin ne. Tunda kun san in dai mutum zai sallaci sallar la'asar a farkon lokacinta, to insha Allah za a ga a lokacin rana tana tsaye sosai. Na'am, ta wuce daga inda take a lokacin sallar azhar, ta fara tafiya yamma sosai, amma dai a lokacin bayda'u hayyatun murtafi'atun naqiya, tana nan fara fat, tana sama sosai, wato sofanan fatsa-fatsa bai fara wato shiga jikinta ba, sannan tana nan lafiya ta kalau, ba ta fara mutuwa ba. Kun fahimce ni? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث قال عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العصر والشمس في حجرتها لم يظهر الفيء من حجرتها. قتيبة ابن سعيد بن جميل ابن طريف الثقفي البغلاني أبو الرجاء، شيني مالم إمام البخاري. قال حدثنا ليس ابن سعد الفهمي عن ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبد الله بن عبيد الله بن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه عن النبي عن عائشة، daga عائشة الصديقة بنت الصديقة بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama، صلى العصر، ya sallaci la'asar، والشمس في حجرتها، rana tana cikin ɗakin na Aisha. Ma'ana ba cikin ɗakinta ake nufi ba, ana nufin cewa tana haskowa tsakar ɗakinta. Lam yadhharil fai'u min hujratiha, ma'ana fatsi-fatsin ranar bai fita, hasken ranar bai fita daga ɗakinta ba, hasken ranar bai fita daga ɗakinta ba. Hadisi na gaba: قال حدثنا أبو النعيم قال أخبرنا ابن عيينة قال عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة العصر والشمس طالعة في حجرتي، لم يظهر الفيء بعد. وقال مالك ويحيى بن سعيد وشعيب وابن أبي حفصة: والشمس قبل أن تظهر. قال حدثنا أبو نعيم الفضل ابن دكين قال أخبرنا ابن عيينة سفيان بن عيينة أبو محمد الهلالي عن الزهري محمد بن شهاب الزهري قال عن عروة ابن الزبير قال عن عائشة بنت أبي بكر زوج النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين، تاتي كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة العصر، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar sallar la'asar، والشمس طالعة في حجرتي، rana dai tana nan tana kan ɗakina، lam yadhhar al-fai'u ba'du, har yanzu bata fara fatsi-fatsin da za ta fara fitar da ‘'ya'yan rana ba. Kun san lokacin da rana ta fito, tana fitowa da fatsi-fatsi ne, sai ta fara washewa, tana washewa, tana ƙara tafiya, tana ƙara washewa. To lokacin da ta fito ɗin akwai irin 'ya'yan rana waɗanda suke biyo ta, wanda za ku ringa hangen su idan kun zuba ido kuna kallon ranar. Haka nan lokacin da ta fara tafiya za ta sunkuya, za ta faɗi, tana fitar da irin wannan min 'ya'yan ranar. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci la'asar lokacin da waɗannan 'ya'yan rana ba su fara fitawa ba tukuna. قال مالك ويحيى بن سعيد وشعيب وابن أبي حفصة: والشمس قبل أن تظهر. A wasu ruwayoyi waɗanda almajiran Zuhuri waɗanda ba Sufyan ibn Uyayna ba, domin a wannan isnadin almajirin Zuhuri shine Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali. Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, imamu dar al-Hijra, shi ma ɗalibin Imam Zuhuri ne. To a ruwaya da ya rawaito a wani guri, ruwayar Imam Malik tana nan zuwa gaba, Imam Bukhari zai kawo mana ita. Wa Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma almajirinsa ne, da Shu'aib, shine Shu'aib ibn Abi Hamza, da Ibn Abi Hafsa, dukansu da suka rawaito wannan hadisi sai suka ce, maimakon su ce washamsu tali'atun fi hujrati, sai suka ce washamsu qabla an tadhhara, gabanin rana ta min ta bayyana, ai washamsu qabla an tamil, gabanin ta min ta karkace ta sunkuya ƙasa. Duk dai abu ɗaya take suke isarwa, illa iyaka sun yi ta amfani da lafuza daban-daban ne, kowa da irin yanda ya isar da wannan saƙo. Wayan wannan tambaye kuma, me yasa Imam Bukhari, tun da yake mana bayani ne akan lokacin sallar la'asar, ya hutasar da mu da hadisi mai sauƙi, ba da wannan hadisi mai kwatance wanda sai mun tsaya mun yi tsam da ranmu, mun tara hankalinmu guri guda gabanin mu iya gane me yake nufi ba? Ba akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin sallar azahar lokacin da rana ta me ta kauce daga me daga tsakiya ko har zuwa lokacin da inuwa za ta kai kimanin tsawon mutum bayan an kawar da zillu zawal. Sannan kuma lokacin sallar La'asar yana farawa ne daga lokacin da rana ta kai dai inuwar mutum ta kai daidai tsawonsa har lokacin da za ta kai ninkinsa sau biyu, lokacin muktarin sallar la'asar ne. Wannan kuma hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kwatanta wa mutane haka. Inda Imam Bukhari ya kawo mana wannan ruwaya ba ya hutasar da mu ba, ai ba da ba za mu sha wahala wajen wannan kwatance-kwatancen ba. Tambaya, me yasa Imam Bukhari bai kawo mana wannan hadisin ba? Babu shi a nan gurin, babu shi a gaba, babu shi a littafin Bukhari ma baki ɗaya, duk da yake cewa kuma hadisin ya inganta. Amsa ita ce wannan hadisin bai cika sharaɗin Imam Bukhari ba, bai cika sharaɗin Imam Bukhari ba. Kun san Imam Bukhari ba wai kowane hadisi ne dan ya inganta yake kawo shi a littafinsa ba. Shi ko a cikin ingantattun ma sai da ya zaɓi gwaraza, sa'an nan ya tattara a cikin me, a cikin littafinsa. Ai za a iya cewa dukan mu lafiya kalau muke, amma ko a cikin masu lafiya akwai waɗanda suke me, masu cikakkiyar lafiya ko? Yanzu musamman irin yanayi na yau, wanda ke fama da ɗan ƙaramin zazzaɓi mai lafiya ne, wanda ke fama da ɗan ciwon kai mai lafiya ne, mai diabetes ma in bai tashi ba mai lafiya ne, mai ciwon hawan jini ma in bai tashi ba mai lafiya ne. Bayan kuma dukan su hakikanin su mai marasa lafiya ne, amma dai masu lafiya ne a jumlace. Amma kuma idan ana neman wanda yake mai cikakken lafiya shine wanda ba shi da komai, baya jin komai, baya ɗauke da kowace cuta. Imam Bukhari irin waɗannan gwarazan hadisi ya zaɓa. Waɗanne ƙa'idoji ya bi ya zaɓa wannan wani abu ne wanda malamai ke ambatawa a ilimin mustalahul hadis. Shin Imam Bukhari shi ya faɗi cewa ga sharaɗinsa, ga sharaɗinsa? Amsa ita ce a'a. Kawai dai tsabar bin diddigi ne da gano salo da tsarin Imam Bukhari ya sa malamai suka ce ga abin da Imam Bukhari ya tsara a matsayin sharaɗinsa, ga abin da Muslim ya tsara a matsayin me, a matsayin sharaɗinsa. Wani lokaci ba kwa jin cewa idan aka kawo hadisi sai a ce wannan hadisin yana kan sharaɗin Bukhari, ko a ce yana kan sharaɗin Muslim? Ba a faɗa? Kun san abin da ake nufi? Abin da ake nufi cewa shi wannan hadisin da aka, abin isnadin da aka rawaici wannan hadisin kwacakwam ɗinsa, akwai irin wannan isnadin a cikin Bukhari. In aka ce ala shartul Bukhari da Muslim, akwai irin wannan isnadin a Bukhari, akwai shi a Muslim. In sharaɗin Bukhari ne kadai, akwai shi a Bukhari amma babu shi a me, a Muslim. Misali, hadisin farko na Imam Bukhari da ya rawaita, qala haddathana al-Humaydi, qala haddathana Sufyan, qala haddathana Yahya ibn Sa'id, qala haddathana Muhammad ibn Ibrahim, qala haddathana Alqamah ibn Waqqas, ko قال سمعت عمر على المنبر وهو يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamin Imam Bukhari shine Humaidi, malamin Humaidi Sufyan ibn Uyayna, malamin sa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin sa Muhammad ibn Ibrahim, malamin sa Alqama, malamin sa Sayyidina Umar. To idan aka samu wani hadisi wanda shi ma wanda ya karɓi wannan hadisin shine Humaidi misali, ko a ce akwai wanda ya karɓi wannan hadisin shine Sufyan, kuma shi wannan hadisin ma dai ya karɓe shi ne a gurin Yahya ibn Sa'id al-Ansari, kuma shi ma Yahya dai ya karɓi wannan hadisin ne a gurin malaminsa wa Muhammad bin Ibrahim, kuma shi ma Muhammad bin Ibrahim din ya karɓa ne a gurin malaminsa Alqama, shi ma Alqama ya gaji ya ji daga gurin Sayyidina Umar ne. Amma kuma wani hadisi na daban ya rawaita, ba hadisin innamal a'malu binniyat ba. To wannan hadisin koda yana wajen Bukhari sai a ce yana sharaɗin Bukhari. Kun gane karatun? In ba ku gane ba, Allah ya bani lada. Okay. ‘Yan uwana, saboda haka abin da ya sa Imamul Bukhari bai kawo wancan hadisi ba, bal da ya fitar da mu ko? Saboda shi wancan hadisin bai cika sharɗinsa ba ne ba. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana akan lokacin sallar asar, ya ce idan inuwar mutum ta kai kwatankwacin tsawonsa, lokacin sallar la'asar ya shiga. Hadisin ingantacce ne, amma baya sharɗin Imam Bukhari. Mu ci gaba. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف قال عن سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي، فقال له أبي: كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال: كان يصلي الحجيرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر، ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية، ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب أن يؤخر الإشاء التي تدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، ويقرأ بالستين إلى المئة. Wannan hadisin malami Imam Bukhari Muhammad ibn Muqatil قال أخبرنا عبد الله، شيني عبد الله بن مبارك، قال أخبرنا عوف قال عن سيار ابن سلامة قال: دخلت أنا وأبي، ya ce ni da babana shine Salama sun shiga, ni da babana mun je gurin Abu Barzatal Aslami, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Nadla ibn Ubaid al-Aslami. Nadla ibn Ubaid al-Aslami, in ba ku manta ba, a karatun satin da ya gabata mun faɗi sunan wannan sahabi Abu Barzat al-Aslami, Nadla ibn Ubaid al-Aslami. Faƙala lahu abi, sai babana ya tambaye shi: kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli al-maktubata? Ina so ka faɗa min lokatayyan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake sallatar sallolin farillan nan guda biyar, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya rubuta ta a wani lokaci wanda yake aka iyakance shi cewa a cikin wannan lokacin ne ake so a sallaci sallah kaza da sallah kaza. Azhar tana da lokacinta, la'asar tana da lokacinta, magriba tana da lokacinta. Ɗan gata kawai wanda zai iya sallatar kowace sallah a kowane lokaci shine wanda ya manta bai yi sallah ba, ko kuma wanda ya yi barci har lokacin sallah ya wuce masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man nasiya ko man nama aw an salatin aw nasiyaha falyusalliha mata dhakaraha ko fa innahu lawaqtuha, fa innahu lawaqtuha. Wanda ya manta ko yayi barci bai wata sallah ba, in ya farka ko in ya tuna, to ya sallace ta a wannan lokacin. Wannan lokacin shine lokacinta. Wannan kaga bonus aka bashi. Amma wanda ya ganganta fa, ya ƙi yin sallah akan lokacinta, wani sai ya ce to sai ya rama. Da kace ya rama, da wani dalili? Da wani dalili? Babu dalili a hadisance cewa ana rama sallah in an barta da gangan. Ko da hadisin da muka karanta satukan da suka gabata tun gabanin mu hutun sallah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rama sallan azahar da la'asar da magriba da isha'i lokacin da aka zo yaƙin Ghazwatul Ahzab. Ai manzon Allah ya ce me? Ya manta ne, an shagaltar da shi ne, ba da gangan da ganganci manzon Allah ya bar waɗannan sallolin ba. Tunda Allah ya sanya wa kowace sallah tana da lokacinta, idan kai wasa lokacin sallar ya kubce maka, to shikenan wannan sallar ma ta kubce maka, ka shiga cikin tarikus salati. Wallahu ta'ala alam. Faqala ce kana yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula, kana yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallatar alhajira, sallar da ake yi lokacin da rana ta yi zafi sosai, allati tad'unaha al-ula, wacce kuke kiranta ta farko. To kaga mu duk waɗannan sunayen ba ma kiransa da ita, ba ma kice mata alhajira, ba ma kiranta da me? Da ula. To tambaya, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya naɗa ma waɗannan salloli waɗannan sunayen?
Ko ma dai yaya ne, an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiransu da wasu sunayen da ba waɗannan ba. Domin ka san akwai irin wannan abun a cikin musulunci. Za ka samu wasu abubuwan daga baya sun shahara, mutane ma sun ɗauka cewa kamar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka lamarin yake, bayan kuma wato daga baya ne abun ya shahara kamar haka. Yanzu misali sunayen surorin Alkur'ani, cewa suran farko Al-Fatiha, Fatiha, sura ta biyu Baqara, sura ta uku Ali Imrana, ta huɗu Nisa'i, ta biyar Ma'ida, ta shida An'ami, ta bakwai A'rafi, ta takwas Anfali, ta tara Tauba, har zuwa mai sura ta 114. Waɗannan sunayen surorin manzon Allah ne na musu suna. Na'am, cikinsu akwai waɗanda aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wasu sunaye waɗanda suka yi daidai da sunayen da ake kiransu yanzu, kamar suratul Baqara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ta da sunan haka, kamar wasu sunaye, kamar wasu suratul Sajda. To amma galibi abin da ke faruwa shine waɗannan sunayen surori, wato malamai sun dubi zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da in yana so ya yi nuni zuwa ga wani wasu tarin ayoyi da aka tara su guri guda, sai ya yi nuni da ficaccen wani abun da ke cikin me, cikin wannan sura. Ko ce suran da ake cikin tafiha zikiru bani Isra'ila, suran da a cikin ta akwai ambatan banu Isra'ila, yana nufin suratul me, suratul Isra'il ne. Shi yasa za ga malamai suna kiranta da suratul banu Isra'il, ko suna kuma kiranta da suratul maza al-Isra, ko a ce suratul Tauba, ko a da suratul Bara'a. Duka zaka samu cewa an yi ishara ne, ko manzo Allah ce a suratul lati fiha dhikrun nisa, ko suran nan da aka bar labarin mata da yawa a cikinta, sai aka samu ta suratul me, suratul Nisa. Amma kuma misali suratul Baqara ya tabbata manzon Allah ya kira ta da waɗannan sunayen. Ko yanzu Falaki da Nasi, manzo Allah na kiransu da yana hada musu kuɗin goro guda biyu, ya ce musu al-mu'awwidhatani. Hatta Alqur'ani yana da sunaye guda huɗu: Alqur'an da Alkitab da Alfurqan da Al-Dhikr. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Walau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Akwai sunayen su, waɗannan sunayen suna a cikin Alqur'ani a surori da me daban-daban. Haka yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk sunayen Alqur'ani ne. To amma me yasa Alqur'ani ya fi shahara sama da Alkitab, sama da Azzikir, sama da Alfurqan? Duk da ke cewa a cikin hadisai da ma'ayoyin Alƙur'anin duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su da waɗannan sunayen. Cewa aka yi lokacin da Sayyidina Usman ya rubuta, ya sake kofan Alƙur'ani, ya aika su zuwa, ya aika waɗannan kofis zuwa garuruwa daban-daban. A bayan bangon an rubuta mai Alƙur'anul Karim. Alƙur'anul Karim, innahu laqur'anun fi kitabin la yamassuhu illa al-mutahharun. To sa masa da aka yi Alƙur'anul Karim, aka rubuta wannan suna akan sauran sunaye, sai ya fi shahara sama da sauran sunayen. Saboda haka sunayen salloli zai iya yiwuwa ba dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai yana kiranta da sunan azhar ba ne ba. Shi yasa za ga wannan sahabi sai ke ishara da cewa alhajira allati tad'unaha al'ula, wanda ku kuna ce mata me al'ula ne. Kaga mu yanzu ba ma ce mata hajira, ba ma ce mata komai ula. Kaga su magabata duk waɗannan sunayen naɗa mata waɗannan sunayen. Na'am, za a iya samun wasu dalilai da suka samu cewa su ne suka haifar da shaharar wasu sunaye akan wasu sunaye. Kasan abubuwa da yawa suna da sunaye sama da ɗaya. Ko yanzu Makka tana da sunaye daban-daban. Ƙur'ani ya ce mata Makka, ko ya ce mata Makka? Akwai Makka a Ƙur'ani? Akwai Makka? Akwai Makka a ina?
Ayat da magana yi. Wani ya ce akwai Maka a Qur'ani. Bismillah, ni ban na aramomi arama jawabin ayan Maka ka Qur'ani bakka ce. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Kuma Qur'ani ya kirata da Ummul Qura, litunzira Ummul Qura wa man hawlaha. Madina Qur'ani ya kirata da suna mi Yathriba. Wa idh qala ta'ifatun min la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awratin in yuriduna illa firara. Wannan kawai ba wai komawa zuwa ga waɗancan sunayen da suke ɓoye su ne suka fi dacewa ba, a'a, kawai dai zance ne irin na abunan da ke cikin taskar ilimin addinin Musulunci wanda ya kamata mutane su sani. Wallahu ta'ala a'lam. Kada ka samu damuwa cewa to yanzu bari mu canja wa suna al-azhar. Kawai in ka zo kana bayani kana cewa eh a sallan hajira, haka kawai ka rikitar da mutane, sai ta maka me hajira, ka san wasu suna da irin wannan rikici. Kana yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula hina tadhhabu ash-shamsu, lokacin da rana ta me ta dan karkata. Wa yusalli al-asra, yana sallar la'asar. Thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madinati wash-shamsu hayya. Ɗayan mu har ya je anguwar awali ya dawo rana tana nan lafiya kalau. Wannan hadisin ya gabata satin da ya gabata da bayani akan sa. Wa nasitu ma qala fil maghribi, sai na manta abin da ya ce akan sallar magriba. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira al-isha allati tad'unaha al-atama. Kuma manzon Allah yana son a ya jinkirta, ya fi sha'awar da so ya jinkirtar da sallar isha'i wacce kuke kiranta da suna al'atama. Kaga wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha, wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'ati. Babu lokacin da za mu iya samun dama mai ƙarshen bayani akan wannan hadisi, za mu kwana cikin sa sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Amma cikin abin da za mu haɗa na bayani in Allah ya kai mu sati mai zuwa, har akwai wani zance da malamai suke yi cewa wannan sahabi da yake cewa sallah kaza wacce kuke ce mata kaza, kamar akwai ishara da wato yayi na cewa kamar sunan da kuke naɗawa ba shine wanda fi dacewa ba. Tunda za mu zo akan bayanin kiran sallar azhar al-isha'i atama ya dace ko kuma al-isha. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga inda muka zo. Allah ya kai mu wani lokaci, muna musulmi, muna masu imani, muna masu layi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا.
All across ocean and land,